To ‘yan uwa, duk mutumin da ya ji fitsari, kada ya bari minti 30 zuwa awa 1 bai je yayi ba. In ko ya bari awa 1 da jin fitsarinsa, to ko ya je ya yi, sai ya rage bacterias wanda za su iya tafiya cikin mahaifarsa, su fara shiga bututun da ke saukar da fitsari, haliban ureters, su shiga cikin kidney ɗinsa. Ko kuma ka riƙe fitsarin, su ureters ɗin da suka ɓame bayan saukar da fitsari, mahaifar amma fitsarar ta cika, ta yi malele kuwa, tubes ɗin ya buɗe, tsohon fitsarin ya koma, sabo ya taho, tsoho ya taho, tsohon ya fi sabon nauyi, ya danna su koma ciki, sai ya dinga bazuwa. Taka ake samun kidney infection, taka ake samun kidney stone. Cikin koda akwai wasu kofuna da suka kewaye ta, calyceals. Idan suka shiga suka dandankare, an samu calyceal stones. Idan suka shiga tsakiyar kodar suka zama a ainihin tsakuwa, sun zama renal pelvic stones. Idan suka zo saman bututayen, upper ureteral stones, su ne kidney stones. Da an samu irin wannan, Allah ya yi mana baiwa da abin da zai narka tsakuwar a cikin abin da muke ci. Menene shi? Ganyen yakuwa da ganyen ɗayan da ake miya da shi, miyar taushi, da Allah ya sunansa, alayyahu. Duk ayan ma in suka samu narka shi suke yi. Ka jajjaga shi, kirɓa shi ɗanyensa, a wanke shi, ka matsa lemon tsami ko gishiri, a wanke shi, a ɗebo shi, a kirɓa shi, a ɗan zuba masa ruwa. In za ka sha da zuma ka sha, in ba ka sha ka tace ruwan, ko ma za ka iya shan sa haka, ko ka ma haɗa fruit ɗinka, a markaɗa maka fruit ɗin, ka ɗebo ganyen da aka markaɗa shi ka zuba a cikin fruit ɗin, ka dama, ka ɗiba ka sha. Duk inda stone yake a cikin jikinka, su wani gallstone, su wani liver stone, su wani kidney stone, su wani pancreas stone, duk wani stones, haka zai je idin narka su. Baka ma sani ba kana da stone ɗin. Kuma stone ɗin aka ce ma stones, ba ana nufin duwatsu ba kawai. Maiko in jini in ya bushe stone ne, ƙurji in ya fito stone ne, enlargement, tsokan nama in ta fito stone ce. Ka sha maganin da za ta busar da su, shikenan. Karka wani firgita ka ce koda ta tana da stone. Wani iri? Majina ce. Ka sha fulasko, tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, alaikum bisana wasinwa. Haɗa fulasko da zuma, shine sanamaki da zuma, narkar da majina yake ta ko'ina. Majina ko a cikin jijiyoyin can da na faɗa, biliyan nerves ɗin nan, ratsawa yake sai ya fito da rubabbiyar majina. Sadaka Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kaɗa shi da zuma, ko me diabetes ne zai iya shansa, saboda shi kaɗai fulasko maganin shuga ne. Na ji wani programs ɗinsa a nan yake cewa magani ne da ike kona sihiri. Eh, gaskiya ne, amma da yawa da sihirin da shaidanin, ku ɗauka gigitar ƙwaƙwalwa, wala Allah an samu hydrocortisone ko cortisol, ƙwaƙwalwa ta yi amfani da shi a saman koda ike, ƙwaƙwalwa ta zuƙa ta shigar da shi ciki, ta ɗebi iya rabanta, ragowar ya dankare, baka samu nitric oxide ba, sinadarin da zai wanke ta, sai mutum ya dinga abu kamar an yi masa sihiri, sai mutum ya dinga abu kamar an kwakwalwarsa ta taɓu. Da ka samu abin da zai wanke ta, shikenan. Menene shi? 'Ya'yan kankana da 'ya'yan kabewa, su za ka haɗa, ka niƙa, ka soya, a dinga sha a shayi, wanda shayin aka tafasa shi da kanumfari da citta. Kana sha za ka ji kwakwalwarka ta canja gaba ɗaya. Mace mai ciki in ana bata wannan fushin zai tafi. Dama ba'arinsa wannan sinadarin ne ike zaune mata a cikin ciki, a cikin kwakwalwarta take fushi. Yaranmu da suke makaranta, 'yan secondary school da suke samun haɗari, a ce sun zo kamar aljanu sun same su, sun shiga cikin sa'annin da suka fi ƙarfinsu a ƙoƙari, suna so sai sun yi ƙoƙari irin nasu. Ƙwaƙwalwa ta ɗebo sinadaran da ɗakunanta za su buɗe.
Sinadarin yayi yawa, ina jaɗewa a ciki ya bushe. To haka za ka ga yaro kallo yake ana biya masa karatun, kwakwalwar ta tsaya gaba ɗaya, sai a ce aljanu. Samu wannan sinadarin da na gaya muku ya amfani da shi, zai wanke shi. Shayin na ana ɗin nan wanke ƙwaƙwalwa yake.